Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu daraja, masu karamci. To akwai wata sabuwa. Akwai sabuwa. Wanda idan 'yan Nijar kuka yi ganganci, wallahi 'yan demokaradiyya za su yi muku sakkiyar da ba ruwa. Wannan magana yana muku ice bisa hujja. Hujja da yaƙinin da muke da shi na sanin ko suwaye 'yan demokaradiyya. Mun fito ne domin mu faɗakar da ku, mu tunatar da ku, ku sani cewa wannan mutanen da ake so a tura wakilai na jihohi na yankuna su je su wakilci al'umma a zaman da za su yi zaman 'yan majalisu masu baiwa gwamnati shawara. Wallahi, wallahi idan 'yan Nijar kuka yi ganganci, kuka yi shiru, aka yi amfani da ku da talaucin waɗansu domin a juya ku 'yan siyasa su je wannan wurin, to abin da kuke so wannan gwamnatin ta yi muku ba za ta yi muku shi ba. Domin gwamnati za ta kai shawara a wurin wa'annan mutane, su kuma su ƙi yarda su ɗauko shawarar ta ra'ayinsu da masu gidajensu su je su kai. Duk abin da za ku yi, ku tashi tsaye. Gwamnati ta yi magana, har ministan cikin gida da kansa zan kai ya fito ya ce ya ba da labarin cewa akwai waɗanda suke ƙoƙarin turo mutanen da ba al'umma suka zaɓa ba. To wallahi kada ku yarda. Ku tashi tsaye, 'yan gwagwarmayan da muke da su waɗanda kuka san su mutanen kirki ne a yankunanku. To ku tashi ku tabbatar da su kuka tsayar, su kuka ba dama su je su wakilce ku. Idan kuka yi ganganci, kuka yi ganganci, kuka yi kasassaɓa, kuka zauna, kuka rufe ido, kuka ƙyale wannan 'yan siyasan suka tsara samun dama ƙarƙashin wannan gwamnatin, su za su zo su dinga ba da shawarwarin da ba naku ba, kuma ba buƙatunku ba. Wallahi ku tashi tsaye ga kanku tun da wuri. Wannan abun da kuke gani ba abu ne da kuke ɗauka kamar abun wasa ba. Kuma muna kira ga gwamnati, duk mutumin da aka tura ta tabbatar wannan mutumin ta tantance ko shi waye, domin shi mon général de brigade Tumba ya san 'yan Nijar, ya san 'yan siyasa, amma akwai waɗanda za su iya modifier, matasa ne waɗanda fuskarsu ba a san su a cikin siyasa ba, su turo su, amma kuma buƙatun masu gidajensu suke yi. Kenan jama'a, wannan babban aiki ne, gwamnati ta ba ku dama domin wakilta mutane, ku san suwaye za su wakilta ku. Kar ku yi wasa, kar ku yi sake, ku bari ai muku sake dabarwa. Mu dai haƙƙinmu mu tunatar da ku, mu gaya muku. In mun ka gani inda gyara yake mu faɗa muku tun da wuri, ku tashi tsaye ku gyara. Idan kuka yi wasa, kuka tura mutanen da ba su ba, to za ku zo kuna dana sani lokacin da dana sani kin ba ta da amfani. Sun je sun mamaye wurin, sun mamaye gwamnatin taku wadda kuke ganin taku ce, alhali kuma ku zo kuna zargin gwamnati cewa ta ɗauki 'yan siyasa ta ba su makamai, alhali ku ne masu laihi, ku kuka bari aka tura muku waɗannan wakilan. Domin gwamnati ba ita ce za ta zo a nan yankunan ku ta zaɓa muku ba. Ko da mayar na yankin ku, ko da prefen da yake garin ku, ko da sarkin garin ku za a yi amfani da shi, kuna da dama da za ku tashi ku ce kun kiya. Idan ya ja ku ja, maganan za ta je a gaban manya, za su tantance su tabbatar in ku ne da gaskiya za su koro waɗanda kuka ɗora. Don haka muna kira gare ku, ku gaggaita, ku tashi tsaye da wurwuri, kar ku yi wasa, kar ku yi bacci, kar ku bari kuma a tafi a barku. Domin 'yan Nijar, wannan gwamnati ta ku ce, kuma ku ne za ku tsaye tsayin daka domin ƙaho wannan gwamnati, domin muradunku na ƙasa wanda kuke da su zuwa ga wannan gwamnati mai albarka. Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah kada ya baiwa 'yan siyasa, 'yan demokaradiyya, 'yan yaudara dama akan wannan gwamnati ko akan mu 'yan Nijar.